والصلاة والسلام على قائد الجر المحجلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na al'imami Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alaina wa alaihi rahmatan wasi'a. Yau muna 25 ga watan Rabi'il Akhir, hijirar annabin Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim tana da shekara 1447, shi daidai da 17 ga watan 10 2025 miladiya. Yau shine darasinmu na 82. Muna cikin albabun rabi'u wa sittun, babi na 64, fi anna aljannata fawqa ma yakhturu bil bal. A bayani na cewa aljanna tana ɗauke da abin da ya ɗara duk abin da ke ɗursuwa a zukatan bayi, aw ya duru fil khayal, ko abin da ke kewayawa ya kai ya kawo a cikin abin da ɗan adam ke rayawa a zuciyarsa. Wa anna mawdi'a sautin minha, iya gurin bugun bulaliya, saman bulala inda ake ɗan dukan abin hawa da shi, iya wannan tazaras inda na aljanna ne, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya fi duniya alkhairi da abin cikinta, ya fi ta tsada, ya fi ta ɗauke da alkhairi da abin amfani da kuma buƙata. Mun fara mun karanta aya ta cikin suratu As-Sajada, aya ta 17 ko 6 17 zuwa 17. Za mu tashi kan hadithai da ya fara bayani a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai bayyana mana littafin Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukan maka da dhikr, shine alqur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce mu ne nan muka saukar da alqur'ani kuma za mu kiyaye shi. To mun saukan maka da alqur'ani dan kai ma mutane bayanin abin da aka saukar gare su, kuma dan su yi tunani. Haka Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Gaba ɗayan abin da manzo ya kawo muku komai nasa ku karɓa, duk abin da ya hana ku maza maza ku hannu ku bari. Allah ta'ala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Duk wanda ya bi manzo ba shakka Allah ya bi, dan duk abin da ya ce ayi ba abin da zai ce wanda Allah ya hana, ba abin da kuma zai hana wanda Allah ya ce ayi. Shi yasa ya ce duk wanda ya bi manzo ba shakka Allah ya bi, wanda ya ba da baya to ba mu aiko ka a kansa ka zanto mai kiyayewa. Ma'ana ba sai ka tilasta masa da ƙarfin tsiya sai ya yadda da abin da wato ka zo da shi ba. Haka na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Baya magana ko kaka take akan hawa, haka kawai da ya so yayi baya yi, ba abin da zai faɗi ko ya furta face wahayi da ake aiko masa. Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani da yaransa, kuma ya sanar, ya buɗe ƙirjinsa, ya yalwata masa. Allah jalla wa'ala ya ce wa rafa'na alam nashrah laka sadrak, ai mun yalwata kirjinka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya zanto ya fi kowa sanin Allah jalla wa'ala, a'lamun nasi billah. Saboda aka yi fi kowa sanin me Allah yake nufi da zancensa. Sannan aka Isra'i da Mi'raji da shi dan a nuna masa ayoyi wanda wani bai gansu ba. Allah ya ce subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah ya ce tirka shi, sarki ya tabbata ga sarkin nan da i tafiyan dare da bawansa daga masallacin Makka zuwa na Qudus, ba dan wani abu ba, dan mu nuna masa wasu cikin ayoyinmu. Ubangiji yana kallon bayinsa, yana sane da su, ya san wannan ya cancanta a masa hakan. Haka kuma Allah ta'ala ya ce fa'auha ila abdi laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Haƙiƙa ya ga wasu daga cikin ayoyin ubangijinsa mafi girman da wani da ba shi ba bai gansu ba, ya gansu da idansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da haka, yake cewa afatamrunahu ala ma yare, kuna za da shi ne akan abin da yake gani, gani na ido da gani na zuciya, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa maganarsa ta zama wahayi na biyu bayan Alƙur'ani wajen bayyana manufofin Alƙur'ani. Ba wani abin da ya zo da shi sabo face bayanin abin da Alƙur'anin ya ƙunsa don da ya fito warewaki. Shi yasa sai malamai suka tattara shi ma hadithansa suka rubuce su. A farko an yi wato musannafat kamar irin na su Musaddad da sauransu. An kuma zo an yi masanida kamar irin su Musnad na Imamu Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani, musannafat irin na su Abdurrazzaq as-San'ani, irin na su wato Baqiya ibn Makhlad, irin na su wato ainihin masanid irin na su a musannafat irin na su Abubakar ibn Abi Shayba. Aka zo kuma aka yi muwatta'at kamar irin su Muwatta'u Malik ibn Anas da wasunsu. Aka zo aka yi wato ainihin masani dai kamar yadda muka faɗa. Aka zo kuma kan jawami'a, sannan aka zo as-sihah, wato ingantattun tsagwaro na hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da aka fara tadwini na tattara maganganu da ayyuka da bayanai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke ɗauke da fito da abin da Alƙur'ani mai girma ya ƙunsa, daga kansu Imamu Zuhri ƙarƙashin umarnin Umar ibn Abdul Aziz yarhamuhumullah, zuwa lokacin da kuma ahlu ma'abuta tasanif suka zo suka dinga ɗauka. To a cikin jawami' ko kuma a cikin kutubul musannafa asahhuha, kamar yadda Imam An-Nawawi Sheikhul Islam Yahya ibn Sharafuddin yarhamuhullah yake cewa asahhuha al-Bukhari wa Muslim. Yace akhrajahuma al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima alladaini huma asahhul kutubil musannafa.
Bukhari da Muslim su ne littattafa mafiya ingancin waɗanda aka tattara. Kuma abin da ke cikin Sahihul Bukhari ba wani abu ba ne face abin da ke cikin musannafat da suke gabaninsa, kamar Musnad na wato Musaddad. Akwai hadithai na Musaddad dewa wanda shi Imam Bukhari ya rawaita daga gurinsa a cikin Jami'us Sahih nasa. Akwai kuma hadithai na masanid, musamman Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal a ciki da yawa. Akwai cikin wato thuluthin Muwatta ta Malik ma tana cikin Sahihul Bukhari, irin riwayar sa ta Abdullah ibn Maslamat al-Qanabi an Malik an Nafi' an Ibn Umar ridwanullahi anhuma da waɗansu su. So su dai aka tattara. In ka gangaro kuma irin su Sunan na Abi Dawud, na Tirmidhi, na Baihaqi, irin su mustadrakat da mustakhrajat da aka ringa yi akan hidima wa hadithan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. Hadithai sun zo a cikin Musnad na Imam Ahmad misali, shi aka fara yi kafin Sahihul Bukhari. Haka Muwatta na Imam Malik, shi aka fara yi kafin Sahihul Bukhari. Haka Musannaf na Abdurrazzaq da na Abubakar da Abi Shayba, su aka fara yi kafin Sahihul Imam Bukhari. Haka na dai sauransu. To kuma sai a ce Bukhari ko Muslim ko su biyun sun fitar, saboda su waɗancan na baya ba su sharɗanta sharaɗin cewa sai iya ingantacce za su saba. Shi ko Bukhari ya in sharɗanta wannan, ya tattara wasu wanda ba ma su cikin ba sa ma cikin waɗancan masani ɗin, yana da su a gunsu, ya faffaɗe su a wasu littattafa. Shi yasa za ka samu littafin shi a Al'adabul Mufrad, akwai hadithan da ba su ma inganta ba, wato ainihin, amma bai sa su a nan ba. To an ce sahihaina, ana nufin Sahihul Musnad na Imam al-Bukhari Abu Abdullah yarhamuhullah, da Sahihu Muslim na Imam Abu Hussein Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi an-Naisaburi yarhamuhumullah. Min hadithi Abi Huraira, cikin hadithan Sayyidina Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr, hafizu sahaba kenan. Cikin sahabbai ya fi kowa hadithai tarin yawa, kuma ya faɗi dalili cikin dalilansa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gare shi da ya kai ƙarar yawan mantuwa da yake na hadithai. Annabi alaihi salam ya masa addu'a, ya zuba masa, ya ce shafa, ya rungume rungume, ya ce tun daga nan kuma yake haddacewa hadithan Annabi alaihi salam, lakanin manzon Allah ke sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, amfani da damarsa sanda yake Annabi alaihi salam yana da rai, ba abin da yake yi face bin sa duk inda ya shiga, baya rabuwa da shi. Wannan damar kuma ta sa ya dinga samun abin da wasu ba su samu ba, yayin da wasu daga cikin lansarawa suke gonakansu, yayin da wasu daga cikin almuhajiruna suke harkar kasuwancinsu, shi ko yana bibiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen ya karanta, ya haddace, ya karɓi sunnarsa, bayansa kuma ya karɓa a gurin wasu. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Hurairah ya ce fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqaba qausi ahadikum fil janna, wallahi tazarar baka da tsirkiyar ɗayanku a aljanna khairun mimma tala'at alaihi shams aw taghrub, ya fi alkhairi, ya fi daraja, ya fi kima a wurin Allah da wurin wanda za a bawa ɗin, sama da abin duk da rana ta haska tun daga Allah yi wannan duniya har ƙarshenta. Saboda darajarsa, iya wannan ɗanin a aljanna ya fi wannan daraja. Allah ya darajanta shi, ya kwarzanta shi, kuma ya tara dawo bayinsa muminai. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Wa qad taqaddama hadithu Abi Umama al-Bahili, hadithin Imam Sayyidina Abu Umama radiyallahu anhu, Sudai ibn Ajlan radiyallahu an, ya gabata shi ma, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim. Annabi ya ce, ala mushammirun lil janna, ya ce ya jama'a, ya jama'a, ba mai yin ɗamara Dan neman aljanna, fa inna lil jannati khataran. Kai, aljanna fa babu shakka tana da babban sha'ani. Laha, tana da wani babban sha'ani. Hiya wa rabbil ka'aba, aljanna na rantse da ubangijin Ka'aba, nurun yatala'la, wallahi haske ne kawai ke wawwalkatawa. Wa raihanatun tahtaz, da kuma fure da fulawoyi da abebaɗai masu ƙanshi suna kaɗawa suna ba da iska mai daɗi. Wa qasrun mashida, da makama kan gidaje wanda suke kama da fadodi, wanda suke kama da gidaje na sarauta. Wa nahrun mutarad, da rafuka barjak ko ta ina. Wa thamaratun nadija, da ɗan itaciya wanda yake nunanne. Wa zaujatun hasana'u jamila, da kuma mace tsaliliya kyakkyawa wadda aka adanta ta. Wa hulalun kathira, da sababbin kaya ful, kaya haɗaɗɗu masu tarin yawa. Wa maqamun fi abadin fi darin salima, da wani irin wurin zama na isa a kuma zauna na dindindin a gidan da yake lami lafiya. Wa fakiha, da ɗan itaciya. Wa khadira, da abubuwa na kayan marmari kwarra. Wa habaratun, da farin ciki. Wa ni'matun, da ni'ima. Fi mahallatin aliyatin bahiyya, a wani irin bigire maɗaukaki mai banƙayan gaske. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Ba a yi mai son al'umma da alkhairi kamar Annabi Muhammad ba, alaihi afdalus salawati wa atammu taslim. Allah ya tabbatar mana ya fi ka tausayin kanka. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, lallai manzo ya zo muku kuma daga cikin ku. Azizun alaihi ma anittum, duk wani abu da zai baku wahala yana damunsa. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, mai matuƙar kwaɗayin alkhairi ne a kanku in dai a game da muminai ne, mai ƙarshen tausayi ne da jin kai. Bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam. Yace ana rahmatullahi almuhda, ni kam ai rahamar Allah ce da ibaiwa ga mai rabo mai buƙata. Yace ana nabiyyur rahma, ni kam aini ne annabin rahama, annabin jin kai da tausayi, alaihi afdalus salawati wa atammu taslim. Allah ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ai ban ma aiko ka dan wani abu ba, kawai dan zunzurutun tausayawa da rahama ga alam gaba ɗayanta. Alaihi afdalus salawati wa atammu taslim. Shine ya kawo ala litanbih. Allah ya ce ala, ku ban hankalin ku saurare ni ya ku masu jin saƙona. Yace mushammirun lil janna, ba wanda zai ɗamara don neman aljanna. Ashe aljanna sai an yi ɗamarar neman ta, ba kawai da sakin jiki da umniya ake samun ta ba, aiki ake tsayawa ake zazigewa a yi don a same ta. Shi yasa a cikin nuniya ya ce ya ghafilan amma khuliqta lahu intabih ziddar rahil falasta bil yaqzani. Yace ya kai wanda irafkana daga abin da aka halicce ta domin shi, ita ce aljanna. Tafiya ta yi nisa, an yi gaba, maza sun yi gaba, kai kuma kana can kana ta bacci. Ara'aita man akthara man tara mutakhallifan fatabi'tahu wa radita bil hirman. Da kaga wato mafi yawan mutane kake gani baya baya suke neman aljanna, sun fi neman duniya, wanda yasa shi ka biye musu, ka yadda da haramta maka aljanna. Wala sawfa ta'lamu hina yankashifu al-ghita madha sana'ta wa anta dha imkani. Wayyo, ai zaka sani, zaka sani ran da aka kwaye maka wannan mayanin, Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Allah ce ai da can kana cikin rafkana daga wannan, yau mun share maka, mun goge maka rufin da ya rufe ma ido, yau idan ka kar yana kallo. A ran da Allah ce uzlifatil jannatu lil muttaqin wala sawfa ta'lam ma sana madha sana'at. Wallahi zaka san me kai. Wa anta za imkan, kana da dama, kana da damar ka faɗi kalma ɗaya in kai ga mankatar Allah ya baka aljanna. Kana da damar ka zama salihin bawa, ka zanto ka dinga cin ribar da ba za ta ƙare ba. Kasancewar ka salihin bawa, to ka shiga na farko addu'ar mala'iku. Allah ta'ala ya ce alladhina yahmiluna al'arsh, mala'ikun da ke ɗauke da al'arshin Allah, ka san sun fi sauran mala'ikun daraja. Wa man haula, da wanda ke kewaye da shi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, ba su da wani aiki in ba tasbihi da gode wa Ubangiji ba. Shi kuma tasbihi da gode wa Ubangiji tsarki da ɗaukaka yake ƙara wa bawa, kuma da ya nemi abu za a bashi. Saboda haka in sun kwarara tasbihi, wa yastaghfiruna lilladhina amanu, sai kuma su dawo kana duniya kana abin da kake so na bukatarka da bin Allah, sai kawai sa ɗora maka nema maka gafara, suna cewa Allah ya gafarta wa Bashir, eh Allah ya sa salawatullahi alaihim. An gane ko? Suna ta neman gafara, wa yastaghfiruna lilladhina amanu, suna rabbana, ya Ubangijinmu majikanmu, wasi'ta kulli shay'in rahma, kayan wace komai ta fuskar jin kai, shi yasa sai ka ji kan Bashir ba abin da ya shafe ka, jalla jalalu. Allahumma amin. An gane ko? Faghfir lil ladina tabu, duk mai tuba Allah ka gafarta masa, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, in ji mala'ikun ɗaukar al'arshi. Faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilak, wanda suke bin hanyar ka Allah ka samu bi, wa qihim azabal jahim, Allah ka kare su daga azaban nan ta wuta. Rabbana, ya Ubangijinmu, wa adkhilhum jannat, ka kawai kama shigar da su aljannatai, zama kawai suna yawan su a duniya ma ka riga ka sa sunan su. Al'adni, aljannan nan da za su dawwama, allati wa'adtahum, dama ka musu alƙawari, ko sun yi sabon dai sun tuba, sun yi imani, sun mutu da imani, za ka shigar da su. An gane ko? Wa man salaha min aba'in, har ma mutanen kirkin nan na iyayensu, Allah ka sa mahaifiyarmu tana ciki, Allah ka sa mahaifanmu gaba ɗaya suna ciki. Wa azwajihim, har ma matansu, Allah ka sa matanmu suna ciki. Wa dhurriyyatim, ƴaƴansu ma, la ilaha illallah. Ka zama mutumin kirki, ka jawo uwa, ka jawo uba addu'ar mala'ika daga cikin mala'ikun da suke manya, ka jawo ƴaƴanka ma sun ci alfarmarka. Wa dhurriyyatihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul Hakim. Sai su yi wa Allah wani bambadanci, kai Allah kuma yana son girmamawa, kai ne mabuwayin nan mai hikima. Wa qihimus sayyi'at, duk mugun abu Allah ka kare su da shi. Wa man taqi sayyi'ati yawma id, ay duk wanda ka kare shi daga wani mugun abu a ran nan, faqad rahimta, Allah ka ji kansa, Allah ka ji kanmu ya Allah. Saboda ka zama salih, saboda ka kwatanta aiki na imani. An gane ko? Haka kuma zaka shiga addu'ar duk wani mumini in yayi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji mala'ikun sahabbai in sun so tahiyya suna assalamu ala allahi min ibadihi, assalamu ala Jibrila, assalamu, sai ya ce ai kuna wahalar da kanku. Da zarar ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, addu'an nan ta shafe ka, ta shafi duk wani bawan Allah na ƙwarai irin su Jibrilan da kuke wa salati da kuma wanda yake a ƙasa gaba ɗaya. Dan kana mumini, duk wanda ya sallah, waliyan Allah suna wa ala ibadillahi salihina. In dai kai bawa ne salihi, addu'a tana samun ka tun ka mutu. Kuma in ka mutu ma za a dinga raba da kai, matuƙar akwai salihin da zai ce wa ala ibadillahi salihin. Allah ka samu cikin su, ka zama salihi. Sannan Allah ya tattala maka aikin, ya ibadi inna ma hiya a'malukum. Allah ya ce ya ku bayina, ibadi nida'u talattufin wa tarahum, yana jin kai, yana tausayi da girmama da tashrifi. Ya ku bayina, inna ma hiya a'malukum, ba dai kun yadda kun aiki ba, to aikin nan naku shi ke wato daga wasu akan wasu a wurina, da shi ake bambanta da ayyukan nan. Uhsiha lakum, kuma ina kididdige muku, ina tara muku.
Ina rubuce muku, mala'iku sun rubuta kwa. To duk sanda kai aiki na alkhairi, ka darajar ka ta ɗara a gurin Allah. Shi sa wanda ya fi ka aikin kirki ya fi ka ɗaruwa a wurin Allah jalla wa ala. Sai ce thumma uwaffikum iyyaha. Ce ai ni ba iya abin da aka yi ba nake biya, cikawa nake, na ƙara, na tila, na wato gwargwadon wadata ta, gwargwadon yadda nake biya. Allah ka datar da mu ya Allah. Faman wajada khairan, duk wanda ya samu alkhairi, falyahmadillah, ita da Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Duk wanda ya samu wani haka, to kansa kawai zai zarga. To shi yasa Annabi alaihi salam ya ce ala mushammir, ba wanda zai damara duk abin da Allah ya hore maka ka bayar da ita. Kamar yadda a cikin nuniya yarhamuhullahu yake cewa ya sil'atar rahmani madha kuf'uha illa ulut taqwa ma'al imani. Yace hajar Allah aljannan nan da ya bayar a saya, ai ba wanda suke kufu'inta datattu da ita illa ulut taqwa, in ba ma'abota tsoron Allah ma'al imani ko ma'al ihsan, da ihsani da taqwa su suka dace Allah ya zindima su a aljanna. Masu ansa kiran manzo Allah ya ce hala min mushammir, tun daga numfashinka da kake busawa, matuƙar za ka tafiyar da shi kan abin da Allah yake so, ka ci ribarsa. Tun daga numfashinka zuwa motsinka, zuwa takunka, zuwa tunaninka, zuwa ɗaukan abin da ka mallaka ko ma meye, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce liyabluwakum fima atakum wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Allah ya riga ya ɗaga wasu saman wasu ta fuskar darajoji. Me yasa? Liyabluwakum fima atakum, zai gwada ku ne abin da ya baku na dukiya, na ilimi, na mulki, na lafiya, na tsawon rai. Wa bataghi fima ataka Allahu daral akhirah. Abinda Allah ya baka, mulki, ilimi, dama, tunani mai kyau, nemi gidan lahira da shi. Ka nemi lahira Allah ya baka, da ya ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Kaga gidan lahira mun riga mun sa shi ne, mun zartar na waɗanda ba sa jin isa, ba sa jin dan sun mallaki wata dama tasu ce, ko suna kallon aro aka ba su, kuma suna jiran mai damar mai ba su abin da ya ba su, me yake so a yi da abin ya su yi nan take. Wal aqibatu lil muttaqin. Ko mun wahalar duniya, ko mun daɗinta, ko mun rashin daɗinta, ko mun caccanzawarta, tsawon rai akai ko gazartar rai, lafiya ake ko ba lafiya, yau farin ne gobe tsimma, al aqibatu lil muttaqin. In dai ƙarshe ne kyakkyawa na masu tsoron Allah ne. Allahumma ja'alna minhum. Shi yasa sai manzo Allah ya faɗi wannan lafazi na tahrid da tahdid, wato na tahridi, iya ziram. Yace fa inna lil jannati khataran, aljanna lamarin ta ba ƙarami ba ne alji. Yace laha hiya wa rabbil ka'aba. Yace aljanna kai jama'a, na rantse da ubangijin Ka'aba. Wani lokacin haka rantsuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Yace nurun yatala'la. Aljanna me maganar duhu babu shi, haske ne ke wal wal wal, ba kuma tare da fitila ba. Me ke ba da hasken? Tubalin gidan da duk wani abu da ka ajiye a aljanna abu ne mai tashin haske, hatta fatar jikinka da gangan jikinka haske take yi. Wani athar daga cikin baƙaƙen fata a sahabbai mai irin warin kashin nan ya zo wurin Annabi alaihi salam, sai Rasulullahi, mu ga mu baƙaƙen fata, ga mu warin kashi, in na shiga aljanna ya za ta kasance? Yace hasken da Allah zai maka din, sai wani ya hango ka daga inda kake kan ya iso inda kai, daga inda yake kan ya iso inda kake, zai hango hasken ka, kafin kuma ya zo inda kake zai tafi shekara 2000, mutum ɗaya. So ginin kuma ko ina tubali ne na gwal da azurfa da kuma milatu na miski, duk da ƙaurin bishiya gwal ne, farantai da azurfa da ga awarwaro ta ko'ina, hasken haske nasarar ba na fitila ballantana ya ɗauki.
Wani ya tambayi Annabi alaihi salam, ya hasken aljanna yake? Ce bari ma misali dan da ya matso kusa da kwakwalwarka. Gari ya waye tas, rana bata fito ba, ya duniya take kasancewa? Ce haske tas. Yace to kwatanto wannan a zuciyarka yayi kama da hasken aljanna ta tashi haska da hasken Allah. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Yace ga raihana, wato fulawoyi na kanshi na jin daɗi a ko ina kaɗawa take. Ga maka makan gidaje, qasrin mashida, tafka tafkan gidaje ba 'yan kucil kucil ba, gida na sarauta. In kaji an ce qasru, to irin palace ɗin nan, katuwar fada, kuma kai ne mai fadar. Eh, Allah ka datar da mu. Ga kuma rafuka baza baza, ba kuma gama garin rafi ba na ruwa. Allah ya faɗa anharun min ma'in ghairi asin, anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, anharun min khamrin laddatin lisharibin, anharun min asalin musaffa. In banda aljanna ka san inda za a yi kogin zuma? Sai aljanna. Wanda ka ɗauka irin wannan zuma taka mai danko in ta ɓata ka kaza, ba irin ta bace. Nonon ka kwam gairi asin, ruwan ma wai dan kana kallon wai wani ruwa mai tsada kaza kaza, ce gairi asin, baya canza, gairi asinin. Nonon ka ya ce lam yataghayyar ta'am, dan an cika rafi da shi ba wani ɗanɗano da ya canza. Madara ce gaggarɗa daddada ga ta nan kuma tana kwarara, kuma ko ina gashi nan. Anharuha fi ghairi ukhdudin jarat, subhana mumsikiha 'anil faydan. A duniya ya ce kun ga rafin aljanna ba wai sai an mai rami kaman kwari yake tafiya ba, a doran ƙasa yake tafiya, kuma Allah ya hana shi ya zirna ne ya baje saboda tsarkin Allah. In kana daka in ka zo sai gangaro, in kana waje sai gangaro, in kana bakin bis sai gangaro, in kana wurin shaƙatawa ka sai gangaro, ko ina ya shiga ya kwana ya fita. So inda kaga dama kawai zai gangara ya shiga ciki kawai, sai dai ka kandama ka sha. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. To sai ice in an ci nama ko ga manyan gida, ga ɗan itaciya ya nuna lugu, kenan ba abin da yake da tabiri a jiki irin ɗan itaciya, shine mai tsirar da jiki baya haifar da matsala. To in an koshi wannan kuma sai mata, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walahum fiha azwa, yake cewa wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu kullama ruziqu minha min thamara. Da an azurta su da itaciya, ɗan itaciya sun ci sun koshi, sai a kawo wata. To bayan an ci an koshi kuma ba abin da ya dace sai mace, sai ce walahum fiha azwajun mutahhara. An ci an koshi da abin da ya gina jiki sai kuma mata. Ba a ce maka zaujatun mutahhara ba. Eh, nan tsoro ne yasa kake ganin in kai ta faɗe za ka samu matsala. Can ba wannan, in dubu ce kirkin su ɗaya. Eh, Allah ka datar da mu ya rabbal alamin. Sai ce wa zawjatun hasana jamila. Annabi alaihi salam ya ce ga mace malam, bayan ka koshi kyat da abin da kake so na ɗan itaciya, mace kyakkyawa falleliya wadda murmushi ɗaya kawai za ta yi sai a ga haske ya haskoki ya haska aljannatai da dama. Sai a ce menene wannan? Ce hada daw'u thagrin dahikin fil jannati al-ulya kama tarayani. Ai wata ce kawai suna tattauna da masoyinta, da ta filla mai wani murmushi sai wani haske fawu daga jannatul ulya ya ɗauke idanun aljanna. Shi yasa ce lillahi la fi mudhalika thagar. Sai a mutum ya tsotsi wannan wushiriya a ya mace da duniya. Ai da a duniya ne da an ta suma, kamar yadda mun karanta a baya, wani yana sa kai malam aljanna zai ga wata falliliyar mace sai ya baje zai sujada wai ya ga Allah. Ci kai ki ba Allah ba ne ba, mace ce matarka ce ta aljanna, sai kuma a baza ka faɗa. Allahumma inna nas'aluka min fadlika. Haka kuma ya ce sallallahu alaihi wasallam, idan ka kalle ta tsabar kyanta kawai sai dai ka ga fuskar, hoton fuskar ka a cikin fuskar a kumatinta kamar madubi, tsabar haske, tsabar haskenta. Haka mun karanta Annabi alaihi salam ya ce kakan ganin ɓargonta ta wajen kashinta, ta wajen namanta, kana ganin ɓargo da kake ganin ruwa a cikin kwalba. La ilaha illallah. Za ta sa kaya kala kala, wani kan wani, wani kan wani, amma sai kaga fatarka ta wajen kayan, kaga naman, kaga kashin. 70 min hulalin alaiha la ta'uqu at-tarfa an mukhin wa rasaqani.
Ta sa kaya wani kan wani, tsaban laushin kayan da rashin taurinsa, to ba in ta sa wani akan wani ba zai tare wancan ba, saboda tsaban laushinsa da hasken kayan, kuma kowanne kalarsa sai ta fito guda 70 saboda laushin alharinin aljanna da shafal-shafal ɗinsa. Shi sa ai dama ba wanda zai shiga gidan wani, saboda can gida ne na taɓara na jin daɗi. Eh, an gane ko? Ba mai shiga gidan wani saboda kayan kawai da za a dinga sa kenan. Eh, ya ce idan ta taho, wa idza mashat fi libsatin min libsiha wa tamayalat ka tamayilun nashwani. Yace wa idza badat fi libsatin min libsiha, fi hullatin min libsiha. A cikin duniya ce kai, ai kana zaune kawai da wata mace ta shawo kwana, ta shaƙo wani ado daga irin kayanta, wata mayalat, tana wata rangwada, tana karkacewa ko ina na kaɗawa a jikin, ka tamayulin nashwani, inda ka san ɗan maye yayi tatil, tana kaɗa ko ina, tahtazzu kal gusni ratibi wa hawlahu habbatu miskin jalladul itqani. Tana wata irin kaɗawa yanda ka san irin lallausar reshen nan iska na kaɗa shi talau talau ko ina jikinta. Yake cewa idan ka ga wannan, ai in ba a lahira ba ne, sai ka sheke, sai ka sume. Kuma ta zo tana gaya ma magana kwala kwala da da da, wanda a duniya da gama sai dai ka fashe da kuka kawai. An gane ko? To irin wannan matar da kansu suna zuga kansu, na hannun nawa'imu wal kawalidu khayratun kamilatul husni wal ihsani. Yace kai mu ne mata ni'ima laqwas wal kawalid, masu dawwama cikin daɗi da ni'ima, khayratun fifitattun mata, kamilatul husni wal ihsan, masu cikakken kyau ba ko tawaya ɗaya, masu cikakken ihsani. Fihinna khairatun hisan khairatu akhlaqin hisanun awjuhan, fal husnu wal ihsanu muttafiqan. Ga kyawawan ɗabi'u, ga cikakken kyau, su kyansu yayi kunnan doki da kirkinsu. La haula wala quwwata illa billah. Hasna'a zabila, ga ta tasha ado. Eh, wa yahiqqu dhaka limithliha fi jannati alhayawan. Yace in tana wannan rangwadar, tana faɗan isarta, eh, ai irin wannan mata sai wannan a aljanna ta dawwama, Allah ka sa mu cikin su. Ga kayan ado daban-daban iri-iri, ga kuma matsayi na isa a gidan da ba matsala a cikinsa. Darun salima, lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum. Suke da gidan nan na aminci kuma a wajen mahalicinsu, makaginsu, shi ya kai su gidan, kuma shi ne ubangidansu, shi ne masoyinsu, shi ne gatansu, shi ne matallafinsu, shi ne mataimakinsu, shi ne wanda za su dire wa dukkan bukatunsu. Subhanallah. Wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kumsa lilladina ahsanul husna wa ziyada. Yace kai Ubangiji madaukakin sarki kiranka yake fa zuwa gidan aminci. Shi yasa ya ko manzo Allah halla alamin mushammir, ayi gaggawa, ayi damara. Eh, wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, kullun yana shiryar wanda ya ga dama zuwa wannan hanyar miƙaƙƙiya. In an bayyana za a je lilladina ahsanul husna, masu ihsanin nan su suke da aljanna. Aljanna ya ce wa ziyada, akwai wani ƙarin da sai mun gamu kuma. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Kun sako ya ce ai suke da abin da sai ga dama a aljanna. A duniya baka isa kai abin da kaga dama ba, amma a can abin da kaga dama za ka yi. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Ai yan aljanna a ran nan suna cikin shagala alaji, kawai ɗaukan kayan marmari suke kala-kala, daga wannan sai wancan, da shira daɗaɗa, fukaha, magana mai daɗi, an daina magana mai ɓacin rai. So daka a can gidan aljannan ne lahum fiha ma yasha'una. Amma a duniya duk kuɗinka duk mulkinka baka isa kai abin da kaga dama ba, sai abin da aka ga dama da kai. Akwai abin da Allah ya baka iko, a abin da Allah ya baka ikon ma akwai wanda zaka yi kura kai kuma ba zai yiwu ba.
Akwai abin da kuma dama baka da iko a kai, aka Allah ya kaddara a rayuwarka, wannan kuma baka isa ka canza shi ba. A aljanna kuwa nan ne aka ce kai abin da kaga dama, amma anan an dinga kenan, kar ka yi kaza, yi kaza, kar ka yi kaza, yi kaza, in kai kaza ka tuba, in ba kai kaza ba ka tuba. Sai ta gaya maka haka saboda can ne zaka miƙe kafa. Haka kuma anan ba kai saka da abin da kake sha'awa ba, can ku aka ce wala kun fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun. Ai ku ɗan aljanna, Allah ne yake ga musu, duk abin da ranku take sha'awa kun samu, in ido ya gani ya ji daɗi, amma banda a duniya. Wani kana kallo baka da kuɗin saye, wani kuma kana kallo ka koshi dole ka kyale, wani kuma kana kallo kana sha'awa amma an ce likita ya ce karka ci, ka ci din. Wani kuma Allah tabaraka wa ta'ala ma bai kai idan ka ba, baka ma san da shi ba, kuma yana nan kayan daɗi ne a duniya. Amma duk abin da aka kira shi fawakih na marmari na jin daɗi a aljanna Allah ya tanada maka. Wa fakihatin mimma yashtahun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa fakihatin kathira. Naman tsuntsu kam sai wanda suka yi sha'awa, kayan itaciya ko masu yawa, Allah ne bai ce kathira. Da Allah ka duba jin daɗin da ake a duniyar nan, duk girman sa Allah ce qul mata'ud dunya qalil. Hafa kuɗin su dan gwata su Amin Dogo alzikar rai, su Bill Gates, su aye, duk qalil Allah ya ce musu. Duk kuɗin mai kuɗin duniya na da da na yanzu da nan gaba, Allah ce mata'ud duniya, in dai jin daɗi ne a duniya, qalilun, wallahi mai tsitsi ne. Wal akhiratu khairul liman ittaqa. Lahira wa ne lissafin duniya, amma sai ga mai tsoron Allah. Wala yuzlamuna fatila, ko ɓawon ranyo Allah ba zai cuce ka ba, subhanahu wa ta'ala. So da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya maka kathira, ɗan ice ne mai yawa, mai yawa. Wane girman Kano, wane girman Najeriya, saboda Allah ya kira shi kathira. Duk kuɗin da gidajen Kano Allah ya ce qalilun ne, amma can ya ce kathira, kayan marmari kamar da mun karanta a baya. Za a jere shimfiɗar abinci nan da nan, shimfiɗa ɗaya ka yi tafiyar a jera mutum 2,000 nan dubu nan dubu, kawai khuddamu ne da ke zaune ana taya ka ci, kawai dan kai ake zaune. La haula wala quwwata illa billah. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al-karim, min fadlika al-azim. Manzo Allah sallam yace ga kayan marmari, ga kayan ado, yace kuma sannan a muƙami na isa, mahallatin aliya fi jannatin aliya hissan wa ma'na. Aljanna ce madaukakiya, komai na ɗaukaka ne a aljanna, ba abu na kaskanci alji, babu wani abu na kaskanci a aljanna. Ballantana mutum ya ɗauka zai ci kuma ya ci karo da wani kaskanci. Daga cikin kaskanci ka ga abu a hana ka, an wuce wannan. Daga cikin kaskanci ka tuno abu ka rasa, an wuce wannan. La maqtu'atin wala mamnu'a. Ba za a yanke ba ka zo kana bukata kana jira, ai an wulakanta ka alinci. Ba za ka gani ba a ce ka jira sai an jima, ai an wulakanta ka, an wuce wannan. Aliyatan hissan wa ma'ana. Alaji gidan girmamawar Allah ne ba, shine mai saukar bakin, shine mai saukar bakin, kai kuma kai ne bakon. Yawma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda. Allah ce ran da za mu taro masu takawan nan zuwa ga mai rahama a matsayin bakin girman Allah, shi zai sauke su. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ai wanda suka yi imani suka aiki na ƙwarai, to aljannar a firdaus ce masaukin su. Waye zai ba su sauka yan garar baki na sauka? Nuzulan min ghafurir rahim. Mai saukar bakin gafuru rahimu ne. Dan kanka je ka tuno ka share wani laifuka sanda kake ci ba za ka dinga tunawa ba, kan ka shiga an yafe, ba za ka ci wannan damuwar ba. Akwai mutumin da mahaifinsa ya rasu ko kuma ya samu rashin gata irin ɗan boran nan a gida, matan uban suka yi ta bashi wahala saboda suna ganin ba uwarsa, suka kawar da hankalin uban daga kansa, sai Allah ya mai da shi babban mutum. Su bayan ma uban ya mutu sun tsufa, ƴaƴan nasu kuma ba abin da suka zama. Ai malam, duk sanda ya musu goma ta alheri sai sun tuno wannan tsiyar da suka mai, ta da musu, sai ta kuka, ka yafe mu, ka yafe mu, shi ka ya wuce gun. Kaga me? Suna jin ciwo na abin da suka yi masa.
To kai gafurin rahimin ne, ba za a tuno wannan shigantakar da kai a duniya ba. An goge, an yafe, yanzu ka zama masoyi. Ka san za ka taka da ƙarfinka saboda baka ganin kanka, baka jin cewa abin nan da sauransu. Kamar guri ne a duniya a ce ka tafka wani laifi, a ce to an baka dai ka ci gaba da zama, amma duk sanda ka waiga za ga an rubuta ma query. To wannan query ba shi a gurin Allah jalla wa ala. A rubuta query an ce dai an barka, amma an sa maka a cikin files ɗinka babu. Domin masoyi ba abin da yake so a gurin masoyinsa irin ya ji shi ras wanke a gurin masoyin gaba ɗaya. To an goge wannan. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam tsananin soyayyarsa ga Allah yana daga cikin abin da ya masa birki, bai taɓa sabawa Allah ba saboda karamcinsa. Nabiyyun karimun ma asa qattu rabbahu. Dan manzo ne mai daraja, karamcinsa da mutuncin manzon Allah shi yasa ya ga ba dalilin da zai saba wa Allah. Saboda haka bai samu kwarzana, bai taɓa samun matsala tsakaninsa da Ubangiji ba, ballantana a ce an yafe. Shi yasa shi kaɗai ne ke iya tunkarar saran gobe kiyama ranar shafa'atul uzma. Allahumma inna nas'aluka shafa'atahu sallallahu alaihi wasallam. Gurin Adamu ya ce ai shi ba zai iya ba ga abin da yi. Nuhu, Ibrahimu, Musa, Isa, salawatu rabbina wa salamuhu ala nabiyyina wa alaihim. Da an zo gurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, dama Annabi Isa ba da likita ce abdun ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akkara. Ba shi dama wannan bai da matsala a gun Allah, ya riga ya gafarta ko bai taɓa yin ba ma. Da an zo ba zai tuna komai ba saboda ya san bai yi ba. Kawai zai ce ana laha, ana laha, ana laha bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam. كأني بنفسي في القيامة واقف وقد فاض دمعي والمفاصل ترعد وقد نصب الميزان للعدل والقضاء وقد قام خير العالمين محمد إلى الله يرجو لطفه تحت عرشه بكل دعاء صالح وهو ساجد بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم. Yace kai kaga kaman magani nan a taron alkiyama duk na ruɗe, ina tsorace, komai yayi tsanani, ga shugaban halitta ya taso, ya je gaban Ubangiji, ya zube ƙarƙashin al'arshi, yayi sujada, yayi kirari, an ɗago shi an ce sal tu'ta washfa tushaffa bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Roki a baka, nemi an baka, ba dai ceto ba ne. Allah ka azurta mu da ceton mu da iyayenmu da ceton Alqur'ani mai girma. To kaji malam ya ce walau lam yakun min khataril jannati wa sharafiha, ya ce wallahi da ko babu sha'anin girman sha'anin aljanna bai zanto ba da daukakar ta, illa annahu la yus'alu bi wajhi llahi ghayruha. Cewar Annabi alaihi salam ya daga wato kara ya ce ba a fakewa da fuskar Allah ai kamun kafa da ita a roƙi wani abu a duniya in ba aljanna ba, lakafaha sharafan wa fadla. Wannan kadai ya ishe ta ɗaukaka da falala. Kama fi sunani Abi Dawud min hadithi Sulaiman ibn Mu'adh an ibn al-Munkadir an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shugaban halitta ya ce kamar yadda Sayyidina Jabir ya rawaito, la yus'alu bi wajhi llahi ghayra aljanna. Ba a roƙon wani abu a ce ana kamun kafa da fuskar Allah an yi tawassuli da ita in ba aljanna ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin yana da fuska wadda ta dace da shi. Laysa kamithlihi shay'un, kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Yace komai zai kare in ba fuskar Ubangijinka ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a wani wurin kuma kullu man 'alayha fanin, nan a cikin Suratul Rahman ko, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram subhanahu wa ta'ala. So da kana da fuska irin wanda ta dace da shi jalla jalalu. To bai yadda ka ce kana roƙon Allah da fuskar Allah kana neman wani abu ba sai aljanna. Allah ka datar da mu. Wa fi mu'jam at-Tabarani hadithi ne sahihi min hadithi Baqiya an ibn Jurayj an Ata'i an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma khalaqa Allahu al-janna, shugaban mu Annabi Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim ya ce da Allah ya halitta aljanna, jannata adinin, ana nufin aljanna nan ta dawwama, khalaqa fiha, a cikin ta halitti ma la ainur ra'at, Abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, wani kunne bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, kuma bai taba dursuwa a zuciyar dan adam ba. Thumma qala laha, sai Allah ya ce ma aljanna, takallami, yi magana mana da umarni na. Fa qalat, tace, qad aflaha almu'minun, kai hakika mu'mini sun rabauta saboda abin da Allah ya zuba a cikin ta. Allahumma ij'alna minhum. وفي صحيح البخاري من حديث سهل بن سعد قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. سهل ya ce na ji shugaban halitta annabi Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim ya ce mawdi'u sautin fil janna, iya saman tsimangiya a aljanna inda ake dukan abin hawa, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya fi duniya alkhairi da abin da ke cikin ta. Allah ka datar da mu. Na'am. Wa qala al-imam Ahmad haddathana Abdul Razzaq حدثنا معمر عن همام عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقيد صوت أحدكم. النبي عليه السلام يتي إيا تزرر سمنجير دينكو من الجنة, cikin aljanna ta kowane ɓangare, khairun mimma bayna samai wal ard, ya fi alkhairi sama da duk abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Wa hadha al-isnadu ala shart as-sahihayn. Wa qala at-Tirmidhi, Abu Isa Muhammad ibn Isa at-Tirmidhi yarhamuhullah ya ce حدثنا سويد بن نصر حدثنا ابن المبارك أنبأنا ابن لهيعة عن يزيد بن أبي حبيب عن داود بن عامر ابن سعد بن أبي وقاص عن أبيه عن جده، daga Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم قال, manzon Allah ya ce law anna aqalla ghufrin mimma fil janna, kai da za a ce wani abin da bai kai gutsiran farce ba a aljanna ba da zai fito a gan shi a duniya, latazakharafat lahu ma baina khawafiqus sama'i wal ard, iya saman farcen mata aljanna ya loko duniya, duk abin da ke tsakanin sama da ƙasa, daga ƙasa zuwa ƙarfe zuwa dutse zuwa ice zuwa bishiya zuwa duk wani ɗanyen abu da busasshe, sai ya zanto ƙawaitaccen abu na wato na ƙarshen lambar ƙawaici. Walau anna rajulan min ahli aljanna tala'a, da za a samu wani ɗan aljanna ya ɗan leƙo duniya, fa ba da asariru, sai iya saman gonan naɗa goshinsa ta ɗan fito duniya ya ɗan leƙo, la tamasa daw'u shams, wallahi hasken rana ɗaukewa zai yi, kama tutmasu shamsu tatmasu shamsu daw'u alkawakib, kamar yadda ka san rana in ta fito take ɗauki hasken taurari. Da ai yanzu da rana za ta fito kawai dai ka daina ganin taurari, ai ba ɗaukewa suke yi ba, su suna nan, amma da rana ta fito ta ɗauke hasken su. To haka mumini ne tak da zai leko da saman goshinsa duniya, saboda ɗabar haske sai a ga rana ma ta ɗauke, ya ta koma yadda kaga ba za ka hangi tauraro ba, hasken ya ɗauke maka ido. Allahu akbar. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Qala at-Tirmidhi hadha hadithun hasan gharib, ya ce hadithi ne hasan garibi, la na'rifu biha wufudi hadha al-isnad illa min hadith Ibn Lahi'a, ba mu san shi ta wannan isnadi ba in ba ta wajen Ibn Lahi'a ba. Wa qad rawa Yahya ibn Ayyub, dama mun sani shi Tirmidhi in ya ce hadithi hasani shine ma ruya min gairi wajhi, duk hadisin da yake da wasu fuskoki abunsa shine hadithi wato ainihin hasan. To sai dai cewar da ya gari ba shine malamai suka yi magana. To shi fa hasan abunsa ma ruwa min gairi wajhi, shi kuma al-garibu asali shine ma rawahu rawin wahid. To sai malamai suka fitar da mas'alar, mun sha karanta ta a baya. وروى يحيى بن أيوب هذا الإسناد عن يزيد بن أبي حبيب وقال عمر بن سعد بن أبي وقاص عن النبي صلى الله عليه وسلم. عمر كان سعد بن أبي وقاص يتي دقى النبي عليه السلام. قلت وقد رواه ابن وهب أنبأنا عمرو يعني ابن الحارث أن سليمان بن حميد حدثه أن عامر بن سعد ابن أبي وقاص قال قال سليمان لا أعلم إلا أنه حدثني عن أبيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال النبي عليه السلام يتي لو أن ما أقل ظفر من الجنة، كي دا أبن بي كي بسرا فرتي بقى الجنة برز للدنيا زي فتو دنيا لتزخرفت له ما بين السماء والأرض، da abin da ke tsakanin sama da ƙasa sai ya zama kayan ado lambar ƙarshe.
Wa fil babi an Anas ibn Malik, a irin wannan babin hadithin Anas dan Malik, wa Abi Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, wa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Wa kaifa yuqaddaru qadara darin? Haba jama'a, malan ya ce ya za a kwatanta darajar gidan da gharasaha Allahu biyadi, Allah ya ce da kansa yayi da shanta, wa ja'alaha maqarran li ahbabi, yayi tattalinsa da tanadinsa wurin tabbata na masoyansa, wa mala'aha min rahmati, ya makare ta da rahama tasa, wa karamati, da mutuntawa tasa, wa ridwani, da yadda tasa, wa wasafa na'imaha bil fawz al azim. Da Allah ya tashi sifanta ni'imar aljanna sai ya ce babban rabo, wa mulkaha bil mulkil kabir. Da Allah ya tashi sifanta mulkin aljanna sai ya ce babban mulki, wa auda'aha jami'al khairat, kuma Allah ya sanya mata dangin duk wani alkhairai, bi hadafiri, da tarkacensa gaba ɗaya, wa tahharaha min kulli aibin wa afatin wa naqsin, ya tsarkake ta daga duk wani aibi da wata matsala da tawaya. Fa in sa'alta an ardiha wa turbatiha, in so kake ka tambaya menene ƙasar aljanna da turbaya tata, fa hiya almisku waz-za'faran, ai miski ne da za'faran. Wa in sa'alta an saqafiha, in ko so kake ka ji me rufin saban aljanna, fa huwa arshur Rahman, shi ne al'arshin Ubangiji. Wa in sa'alta an milatiha, in kana so kai tambaya game da menene ya hada bulo da bulo ya riƙe, fa huwa al-miskul adfar, wannan tataccen mulki ne, miski ne mafi kanshi. Wa in sa'alta an hasaba'iha, in so kake ka ji tsakon kwani da burjin aljanna ka tambaya akai, fa huwa al-lu'lu'u wal jawhar, ai lu'lu'i ne da jauhari. Wa in sa'alta an bina'iha, in so kake kai tambaya akan ginin ta, falabinatun min fidda, akan sanya bulo ɗaya na gwal, wa labinatun min dhahab, samansa bulo ɗaya ko gabansa na gwal na azurfa ɗaya, gabansa na azurfa, gabansa na gwal. Wa in sa'alta an ashjariha, in tambaya kake akan bishiyoyin aljanna, fama fiha shajara, ba wata bishiya a aljanna illa wasaquha min dhahabin wa fidda, face makyangamarsa na gwal ne da azurfa. La min al-hatabi wal kashaf wal khashab, ba kara ba ne ko kirare da itace. Wa in sa'alta an thamariha, in tambaya kake akan dan itaciyarta, fa amsalul qilal, girman sa ya kai wane tulu, alyan min az-zabad, ya fi daka shi taushi, wa ahla min al-asal, ya fi zuma zaki. Wa in sa'alta an waraqiha, in tambaya kake game da ganyayyakinta, fa ahsanu ma yakunu min raqa'iqil hulal, shine mafi taushin abin da ke kasancewa na fulawan nan tattausa. Wa in sa'alta an anhariha, in tambaya kake game da rafukanta, fa anharun bil laban, daga rafukan zuma a nono, lam yataghayyar ta'amuhu, wanda ɗanɗanansa bai taɓa canza ba kuma ba zai canza ba. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, da rafukan giya da daɗa wurin masu sha. Wa anharun min asalin musaffa, da rafuka na giya zuma tatatta. Wa in sa'alta an ta'amiha, in tambaya kake akan abincinta, fa fakihatun mimma yatakayyarun, kawai dan itaciya ne cikin abin da dan adam ke zazzaba. Wa lahmi tayrin mimma yashtahun, sai kuma naman tsuntsu cikin wanda suke sha'awa. Wa in sa'alta an sharabihim, in tambaya kake akan abin shan su, fattasnimu waz-zanjabilu wal kafur, daga Tasnim sai zanjabil sai kafur. Wa in sa'alta an aniyatihim, in dangane da mazubai da kwanukan zubanya da koransu ne, fa aniyatu dhahab kake tambaya, ai daga mazubin gwal, ƙwariyar gwal, wal fidda, sai ta azurfa, fi safa'il qawarir, fitansu wato sun yi tas yadda ka san karau da gilashi. Wa in sa'alta an sa'ati abawabiha, in tambaya kake akan faɗin ƙofofin aljanna, fa bainal misra'ain, tsakanin tazarar ƙofa da ƙofa mabuɗa biyu, masiratu 40 min al-a'wam, tazarar shekara, tafiyar shekara 40 ne. Wala ya'tiyanna alaihi yawmun, duk wannan faɗin wallahi akwai ran da za ta zo Wa huwa kadhidun min az-ziham, ta cike maƙil saboda dandazon wanda za su shiga aljanna. Ya Allah, ka sa muna cikin wannan dandazo da iyayenmu da dukkan masoyanmu ya rabbal alamin. Wa in sa'alta an tasfiqir riyahi li ashjariha, in tambaya kake game da yadda iska take kada bishiyoyinta tana bugar juna tana ba da abo, fa innaha tastafizzu bit-tarabi liman sami'aha, ai sai ta zautar da wato dan farin ciki ga wanda ya ji wannan ƙara. Wa in sa'alta an dhilliha, in tambaya kake akan inuwar aljanna, ya ce fa fiha shajaratun wahida. A aljanna da Allah ya ce wa dhillin mamdud wa nudkhiluhum dhillan dhalila, akwai bishiya ɗaya wahida, yasiru rakibul mujiddu sari', mahayi gwanin tafiya mai yi da gaske mai sauri zai tafiya fi dhilliha, a inuwarta mi'atu am, zai shekara 100 bai kure ta ba, la yaqta'uha, bai kure ta ba. Wa in sa'alta an sa'atiha, in tambaya kake game da faɗin aljanna, fa adna ahliha, mafi kankantar ɗan aljanna mai wuri mara faɗi sosai dangane da sauran ƴan uwansa, yasiru fi mulki, zai tafiya a abin da Allah ya bashi na mulki, wa sururi, da jerarren gadajensa, wa kusuri, da tafka-tafkan fadodi da gidajensa, wa basatini, da makamakan gonakansa, masiratu alfai amin, tazarar tafiyar shekara 2000. Wa in sa'alta an khiyamiha wa qibabiha, in tambaya kake game da kaimomi da aka bubbuga a bakin rafi da bukkoki da suke a bakin beach, fal kaimatul wahida, kaima ɗaya, min durratin mujawwafa, daga lu'ulu'i ne da aka rarake shi, tuluha 60 mila, tsawonta a sama mil 60, min jumlatil khiyam, ɗaya kawai daga cikin dandazon wannan kaimomi. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala min fadlihi wa nas'aluhu an yudkhilana hadha ad-dar bihawlihi wa fadlihi wa karamihi, wa bihadha al-qadri kifaya, walhamdu lillahi rabbil alamin. Nan za mu tsaya da fatan Ubangiji ta'ala ya datar da mu, Ubangiji ya sa muna da babban rabo a ciki, Ubangiji ta'ala ya anshi addu'o'inmu, Ubangiji ta'ala ya taimaki rayuwarmu. Akwai wani ɗan uwa da ya shiga cikin hali na jarrabawa, yana zaman zamansa a gidansa, aka zo aka matsa masa, aka ba shi notice na kwana 3 gidansa na kansa wai za a rushe a yi wani abu. Ya Allah, muna roƙon ka zama gatansa ya rabbal alamin. Allah ka zama gatansa, ka bashi mafita mai kyau ya rabbal alamin. Wanda suka cuce shi kuma ko suke nufin cutar da shi, Allah ka saka masa ya rabbal alamin. Allahumma ansurhum, Allahumma ansurhu ala man zalamahu ya dhal jalali wal ikram ya rabbal alamin. Allah ta'ala ka taimaki rayuwarmu, Allah ka anshi addu'o'inmu. Akwai wani bawan Allah da ya rasu a unguwanmu, ana kiransa Alhaji Ishaqu Yaqub. Muna addu'a Allah ka gafarta masa, Allah ka sa ya huta. Mu ma iyayenmu Allah ka ji kansu, ƴan uwanmu duk da suke cikin damuwa a ko'ina na duniya Allah ka yaye musu. Ƴan uwanmu Falastinawa Allah ka mai musu da alkhairai, mamatansu Allah ka sanya su zanto sun karɓi shahada su, marasa lafiyar suka ba su lafiya. Ƴan uwanmu na ƙasarmu da ke hannun ɓata gari Allah ka kuɓutar da su, wanda ba su shiga ba Allah ka tsare mu. Marasa lafiya musulmi a ko'ina Allah ka ba su lafiya. Ƙasashenmu da dukkan ƙasashen musulmi Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.